Ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umman duniya mai albarka, mune kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani, har kullum kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku shawarwari akan sabgogin rayuwanku da kuma bayanai akan burjanku da kuma bayanai akan aure, domin sanin matayen da ya kamata ku aura don samun ɗaukaka da kuma jin daɗin rayuwa insha Allah. Yau muna nan mun tsaya ne za mu yi bayani akan mai burjin hutu. In Allah ya so ya yarda, sai ka san in ka san burjinka, za ka san wani irin sana'o'i ya kamata ka yi don samun ɗaukaka da kuma samun ci gaba a rayuwa. In ka tashi neman kuɗi, wani irin gari ya kamata ka je? In kuma ƙasan waje ne, wani irin ƙasa ya kamata ka je don samun ɗaukaka da samun ƙarin matsayi a rayuwa? To insha Allah yanzu za mu yi bayani akan burjin hutu, wanda kuma muna sa rai shine burji na ƙarshe a cikin jerin burjai 12 da muke da su. Mai ɗabi'ar ma'i, Allah sarki, hutu burjin malamai kenan. Akwai wasu manya-manyan malamai wanda an yi istilahi cewa duka masu wannan burjin hutu ne, saboda sai dai in mun shiga bayanin da za ku ji yaya abin yake. Allah sarki. To insha Allah rabbi za mu yi wannan bayani. Mai wannan burji wanda ya kamata idan zai yi wannan, wato ainihin in zai yi aure, wacce ya kamata ya nema ita ce burjin Sumbula. Idan bai samu ba ne, sai ya nemi hutu dan uwansa da dai sauransu. Amma dai wacce ya kamata ya nema ita ce Sumbula, ita ce za su zauna lafiya. Ranar sa'arsa ita ce Alhamis. Tauraron da yake juya shi a ɓangaren ramli, a ɓangaren hisabi, shine tauraron Mushtari. A ɓangaren ramli kuma Rayyatul Farhi da kuma wato ainihin Rahika. Sannan wurdin da ya kamata ya yi don samun mustajaba a cikin addu'o'insa da kuma abubuwan da ya sa a gaba su ne Alkabiru Almuta'ali. Alkabiru Almuta'ali shi kuma zai dinga yin wannan wurdi, zai dinga ja 773, a 773 insha Allah shine zai dinga ja wurdi 773, shine wuridinsa. To bara mu shiga bayani akan ɗabi'unsa kai tsaye insha Allah rabbi, ba bata lokaci. A masu wannan burji suna da zurfin ciki sosai, ba a jin sirrinsu sai an dage. Kuma zurfin cikin su wani lokacin yana cutar da su saboda suna da matuƙar haƙuri sosai. Sannan suna da zurfin tunani, shi yasa an fi so su zama advisor. In ka samu personal advisor, in ka sa mai burjin hutu, to in Allah ya so ya yarda za ka ga abin ya tafi yadda ake so. Sannan mai wannan burji suna da daɗin mu'amala da mutane, kowa nasu ne. Kuma sannan sun tsani munafurci, kuma ba sa son mutum mai taurin kai ko kuma jiji da kai, sai dai idan an kai su makura. Sannan suna da ƙoƙari sosai wajen kawo kwastoma, suna da tausayi, sannan kuma ba su da rowa. Allah yakan hore musu kyauta. Mai wannan burji ko me yake da shi zai iya baka, kuma in kana kusa da shi baya so ya ganka a cikin wahala. Idan kana da malami mai wannan burji, zaka ga shi zai ma iya gina maka gida kyauta ya baka, ko ya ma hanya ya kai ka kasuwa, ko ya ma hanyar wani alkhairi. Su kwata-kwata Allah bai sa musu ƙyashi a zuciyarsu ba. To Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Sannan mai wannan burji suna da sauran kuka idan suka ga abin tausayi, suna da sauran kuka. Ko bayani suke yanzu wani abu ya tsima su a rai, sai ga sun fashe da kuka. Kuma mafi yawa ma idan suka ga abin tausayi an fi samun haka, saboda Allah ya zuba musu tausayi sosai da imani da jin ƙai. Sukan tara mutum sosai kafin su ɗauki mataki a kansa. Idan ka nemi musu na wani laifi, za ka ga suna ta haƙuri, su ta haƙuri, su ta haƙuri. Amma fa idan suka tashi ɗaukan mataki, to fa daga nan mutum zai gane kuransa, saboda me za su ɗauki matakin da baka tunani a kai. Sannan kuma suna da nawa sosai akan aiwatar da wani abu, ba su da gaggawa. Za ka ga suna bin komai da komai a sannu-sannu, a hankali a hankali suke al'amuransu, ba su da hanzari kuma ba su da gaggawa. Sannan kuma suna da adalci a wajen shugabanci. Sannan ɗabi'ar hutu shine yawan mura da ɗanyartakan jiki.
Sannan kuma za ka iya samun sa a fari ko wankan tarwaɗa ko kuma baƙi mai ɗan kaurin jiki haka, ko siriri ko matsakaici mai ɗan faɗin goshi da kuma yalwar gashi. Za ka ga jikinsa akwai gashi, wasu daga cikinsu Allah yakan hore musu yawan gashi a jiki. Sannan mai faɗin ƙirji ne da kuma baki, bakinsa ma yana da ɗan faɗi. Sannan kuma yana yawan shiga damuwa da kuma yanayi na kasala, musamman a farkon rayuwarsa. Yakan wadata a cikin shekara ɗaya kamar shi yake bawa kansa. Sannan a shekara 2 kuma, Allah ya kiyaye, sai ka ga mutane suna yawan saka shi a gaba. A shekara 2 kuma sai ka ga abubuwan kuma sun zama sai a hankali. Mutane kuma suna yawan saka shi a gaba, suna yawan yi masa ma wani lokacin sharrika akan abin da bai yi ba, sai a ce ya yi. Wannan haka Allah ya tsara musu. Wani abin bai yi ba kuma sai kaga an ce ai yayi abu kaza, a yi masa sharri ko kuma a yi masa wani mummunan zato. Allah ya kiyaye akan abin da bai ba. Yakan sha ƙalubale sosai a halin rayuwarsa. Wannan kuma mun zo ƙaddarar rayuwa, insha Allahu rabbi, za ku ji yaya rayuwarsa za ta iya kasancewa. Sannan kuma duk abin da ya sanya a gaba na ci gaban rayuwa, mutane za ga suna yi masa hassada. Shi yasa ake son ya dinga ɓoye al'amuransa sai ya zo ƙarshe. Duk abin da ya saka a gaba za ga ana yawan yi masa hassada sosai. Sannan yakan samu wani babban matsayi da kuma jagorantar wata jama'a. Sannan mutum ne mai matuƙan haƙuri. Mai matuƙan haƙuri. Sannan ya san kana sane kake yi masa abu, amma kuma sai ya haƙuri, ba zai ɗauki mataki a kai ba, kuma ba zai rama ba. Sannan bai cika yawan shiga jama'a ba, saboda ya fi so ya keɓance ya dinga wani abin nashi, saboda mai baya son ya dinga yawan samun matsala da mutane. Sannan kuma za ka ga Allah ya hore masa hankali, yana da hankali sosai. Kuma ko cikin mutane dai za ka ga hankalin kowa ya koma kansa, ko da gefe ya koma ya tsaya, sai ya ga mutane da yawa hankalinsu duka ya koma kansa. Amma kuma sai tarin maƙiya da yake da su gida da waje. Lallai yana da tarin maƙiya gida da waje, ya dage da dafa'i. Za ka ga ba shi da sakat. Ya nemi dafa'i gaskiya, domin ana yi masa sihiri zai yi tasiri a kansa, saboda tauraronsa sa'idi ne. Lallai mai wannan burji ya nemi dafa'i sosai, kar ya tsaya wasa. To alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, masu kallo da masu sauraro. A nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na burjai 12. Wannan shine burji na ƙarshe, saura kuma fuskoki uku na kowane burji da kuma bayani akan burjan mata da ƙaddarar rayuwa insha Allahu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da muka yi daidai Allah ya faranta wa manzan Allah, Allah kuma ya ba wa annabi ladan. Abin da kuma muka yi kure, wannan daga mu ne, Allah ya gafarta mana, Allah ya mana afuwa, Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Sa'annan kuma jama'a, ga wanda ya ji a cikin wannan bayani da muka yi mun ɓata masa ko mun yi masa wani abu da bai ji daɗi ba, ko mun faɗi wani abu da bai ji daɗi ba, da Allah sai a yi mana afuwa, saboda hali ne na mutuntaka, kuma wannan ɗabi'a ne, mu ma ba mu muke faɗa ba, a'a, a karance ne haka ya zo tun tarihin tala-tala. Wato shi wannan burji da ake jin muna ta bayani a kansa, abu ne mai asali kuma yana da tasiri sosai, wanda da yawa in ka tsaya ka saurari bayanan za ka ji eh lallai wasu bayanan sun yi kama da naka in dai tauraron ka ne. To wannan burji yana da amfani matuƙa mutum ya san burjinsa, kamar yadda ake yin test. To shi ilimi kullum ƙara bunƙasa yake ko'ina. Yana da mahimmanci duk wanda bai san burjinsa ba to ya je ya sani, don ya san wani irin sana'a ya kamata ya yi. Da yawa za ka ga wani ya taso an ɗaura shi akan sana'a, mahaifinsa sana'an yake yi, yana samun kuɗi, amma kuma shi yaron an ɗaura shi kuma shi baya samu, duk abin da a bashi ma jari sai ya lalace. To irin wannan mafi yawa mutum ya haɗu ne da wanda ba burjinsa ba. To kaga dole za a samu matsala. Sa'annan kuma wani kuma za ka ga ya taso yana shan wahala a sana'a, amma kuma ɗansa da ya kama sana'a sai ga Allah ya ɗaukaka shi, ya ba shi ci gaba a rayuwa. To shi kuma wannan Shi yaron ƙila Allah ya yi tauraronsa ne, irin sana'ansa ne. Idan kai ka kasance nari ne, akwai irin sana'an da ya kamata ka yi, irin su tuƙin mota, harkan addu'a da dai sauransu, ɗaukar hoto, kaɗan kenan daga ciki. Sannan idan kai turabi ne, za ka iya yin abin da ya shafi harkan sai da ƙasa, fulotai kenan, sai da filaye ko gina gida ka siyar. Sannan za ka iya yin sana'ar abin da ya shafi wato ainihin kayan famfo. Sannan kuma za ka iya yin sana'ar noma. Idan kai hawa'i ne, za ka iya yin harkan tafiye-tafiye, fatauci kenan, daga wannan ƙasa zuwa wata ƙasan. Kai kuma ana arzikin ka yake, wanda za mu yi bayanin su insha Allah dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya. Idan kuma ka kasance kai ba hawa'i ba ne, a kai hawa'in ne dai, kuma sannan za ka yin harkan sadarwa ko kuma aikin da ya shafi gidan rediyo ko aikin jarida da dai sauransu. Sannan kuma za ka iya yin harkan gwalagwalai, shi ma za ka samu ɗaukaka sosai akramakallahu a ciki in dai kana hawa'i. Sannan kana ɓangaren ma'i, ɗan kirki kenan, za ka yin harkan abin da ya shafi karantarwa ko kuma sana'ar ruwa ko lemu, ko kuma ka buɗe baƙala, wato shine ainihin wato ainihin kanti kenan, shago haka irin kanti, duka za ka iya yi, ko kuma sana'an kayan miya da dai sauransu. A wannan shine bayanin ɗabi'o'i da muke da su: nari, hawa'i, ma'i da kuma turabi. To ina kowanne mun ɗan haska mu kaɗan daga cikin irin sana'o'in da zai iya yi. To mai buƙatar sanin sana'an kuma da ya kamata ya yi, za a iya kiran mu ta waɗannan lambobi da za mu bayar insha Allahu rabbi a gaba. Sannan mai buƙatar zoben burujinsa na samun ɗaukaka da kuma ci gaba a rayuwa. Wannan zoben burji yakan taimaka wajen dafa'i da jalabi. Ma'ana dafa'i shine duk wani abu na sharri, ko za a jefe ka da wani abu ko makirci ko wani abu, ba zai taɓa yin tasiri a kanka ba, Allah zai kiyaye ka. Kuma sannan za ka samu buɗi akan harkokinka in kana da wannan zobe a jikinka. Kuma in Allah ya so ya yarda, duk abin da kai, duk abin da za a yi ma ko kuma duk abin da za a yi da kai, ba za a taɓa rinjayen ka ba. Eh, saboda Turawa sun daɗe da wannan sirrin. Me yasa za ga America an kasa rinjayen su? To duk irin waɗannan sirrukan ne dama su wannan ilimin ya jima musu. Kuma su daga ran da aka haifi yaro za a fidda burjinsa, sai a ga wani irin sana'a ya kamata a ɗaura shi, ko kuma karatu a wani ɓangare ya kamata a ɗaura shi, sai ga yaro ya taso a cikin layin da ya kamata ya tashi tun farko a rayuwa. Yasa za ga suka zama a tsabibai na yankan shakku, saboda kowane yaro akan sa shi, akan fidda taurarinsa ne, sai a ga kuma wani ɓangare ya kamata a sa shi. Yasa za ga Turawa kwata-kwata ba sa shan wahala. To yasa mu ma mu ga ya kamata a ce yan uwa musulmi mu wayar da kan yan uwa, su ma su zo a dangwali wannan arziki da su. To zoben burji dai kenan a taƙaice. Wannan zoben burji akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Tauraron ɗan adam kenan, wanda in a duba sauran bidiyon mu za a ga bayaninsa. Mai aiki uku na Ismullahi Al'azam, shi ma aka duba za a ga bayaninsa insha Allahu rabbi, duka mun yi bayani. Sannan in zoben khadimi mutum yake da buƙata, duka mun yi bayani. Idan masu buƙatar bincike ne, za su iya samun mu a ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano. In ka zo Kano ka ce a kawo ka da local government, daidai gidan Sheikh Malam Sani mai ishiriniya, to in Allah ya so ya daga nan ka tambaya kowa zai iya kawo kama yadda muke. Sannan masu buƙatar a kira mu ta waya, za a iya kira mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 09021869310, ko kuma masu buƙatar a wato ainihin ɓangaren WhatsApp 08060593486. Kar ku manta kuna tare da Usama na Annabi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.